Ana zargin da sa hannun mijin Fatima a kisan da aka yi mata shekaran jiya. Wanda ba sani ba, wannan ita ce Fatima Bukar Abacha, a inda mijinta ya ce ya dawo daga sallar Isha ya zo ya tarar da ita an daddatsa ta cikin jini ta mutu. Kuma bacin ya zo ya tarar da gawar ta cikin jini, shi ya ɗauki gawar ya kai ta har police station. Inda ya ce ya zo ya tarar da ita an ɗaure hannayenta, an ɗaure ƙafafuwanta a baya, sannan kuma jini na zuba a cikinta ta mutu. To kamar da labari yake yawo kuma ya riske ni shine sai ya yi mata sallama zai je sallar Isha. Ya aka yi yana dawa kawai sai ya ji kukan yarinya, iya zuwa sai tar da ita a ɗaure, wanda daga nan ya kai ta police station. Ɗa ne namiji ɗan wata 18, bai ma kai shekara 2 ba a yanda aka faɗa min. To duba da cewa mahaifin Fatima fa babban ɗan siyasa ne a jihar Maiduguri, babu wanda bai san Bukar Abacha ba. Ɗan majalisa ne yana wakiltar Ngala, ya sa wasu mutane suke ganin da cewa ai 'yan daban mahaifinta ne fa za ta iya suka bibiye ta. Bugu da ƙari, makusantan Fatima sun ce mace ce mai zama da mutane lafiya. Kuma shi ma ta ɗaya ɓangaren mijin Fatima mai suna Adam Alhaji Ibrahim, mutane sun masa shaida arziki kuma sun ce zaman lafiya suke da matarsa. Kuma bugu da ƙari, tambayar da kowa yake tun da